Kuka a soyayya. Kin taɓa share tsawon lokaci kina sharɓan kuka? Ko dai ka taɓa zubar da ƙwalla ta dalilin wata da kuke soyayya? Abin tambayar a nan shine, me ke jawo haka? Bincike na nuna cewar tsantsar soyayya, ƙauna, tsoron rabuwa da juna na daga cikin ababen da ke sanya zubar da zazzafan hawaye. Sai dai wasu gani suke kamar hanya ce ta yaudara da wasu ke amfani da ita, kamar dai yadda ta kasance da Zulfat Abdulkarim. Ta ce ta zubar da ƙwalla sosai, amma haƙarta bata cimma ruwa ba, saboda gani yake wani burin take son cimmawa. Ba wai tsantsar so ne ke sanya ta kukan ba. Amma fa ba matan ne kaɗai ke shiga irin wannan yanayi ba. A ɓangaren rijalun ma, wato maza, hakan na faruwa da su. Wani bawan Allah da ya ce kar a ambaci sunansa ya faɗa mana cewar ya yi kuka na fitar hankali kan wata da yake matuƙar ƙauna da har fa ta kai su ga kwanciya a asibiti bayan gano cewar ba ta shi take ba, ta abokinsa take. Su kuwa ma'abota soyayya cewa suka yi, ai duk wata soyayya da ba a zubar mata da ƙwalla ba, to tabbas da sauranta. To ku kun taɓa kuka kan wata da kuke matuƙar so? Sai mun je daga gare ku, amma fa a ƙasan comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.